Mugun Nufi, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na biyu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ko ta kan ofis ɗin ma bata bi ba, direct meeting room ta nufa. Gaban ta yanke ya faɗi jin yadda take jiyo sautin tafiya cikin loudspeaker da take gaban kowace kujera da take meeting room ɗin. Dafe kai ta yi a fili ta furta, "Shikenan, meeting yayi nisa babu ni." A wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta window ta leka ta gana ta jawabi yana zaune a mazauninsa na koyaushe, wato mazaunin da babu kowa a kusa da shi saboda kasancewarsa CEO. Yawu ta haɗiye ta bar jikin window ɗin ta koma kusa da ƙofar, zuciyarta na bugawa. Ba komai take jin tsoro ba sai dizga ta ɗin da zai yi a gaban kowa da yake ciki, gashi ma har da baƙin fuska a cikinsu. Dalilin da ya saka take jin tsoron shiga kenan. Numfashi ta sauke ta ƙarasa jikin ƙofar da take ta shiga ciki, kanta a ƙasa ta nufi kujera da ta kasance empty tana niyyar zama. Ke! Jin sautin muryar sai saka jakar hannuwanta da wayarta suka faɗi saboda tsoro. Ta zaro idanuwa waje ta ɗago kai a hankali ta kalli inda yake. Haɗa idanuwa suka yi, ta yi saurin sunkuyar da kai, ɗan yatsar da idanuwansa a kan fuskarta, dole ma ta sunkuyar da kai. "Get out," ya faɗa in low voice mai sanyi. Ɗago idanuwa ta yi ta marairaice za ta yi magana, ya ɗaga mata hannuwa tare da nuna mata ƙofa alaman ta fice. Idanuwanta ya yi raurau kamar za ta yi kuka, ta ɗauki kayanta da suka zube ta ja ƙafafuwanta da suka mata nauyi ta nufi ƙofar fita. Ɗaya daga cikin na zaune wanda yake a damansa ya ce, "Bossa." Bai jira ya karasa ba ya ɗaga masa hannuwa, dole ma ya yi shiru. Shi ma Mima ta fita daga meeting room ɗin tana jin kamar mata kurma ihu saboda takaici. Direct office ɗinta ta nufa, ta buɗe, ta zube kayan hannuwanta akan doguwar kujera da take ofis ɗin, ta zauna ta zare mayafin wuyanta ta ijiye tana sauke numfashi. Mugun haushinsa ta ji yana taso mata tun daga ƙasan zuciyarta, don a rayuwarta ta tsani a dizgata, balle ma dizgi irin na AA mai cike da wulaƙanci da nuna kai ba kowa ba ne a wajensa. Goge fuskarta ta yi tana sauke numfashi tana jin kamar ma ta haɗe zuciyarta ta mutu. Bata san lokacin da ta ɗauka a haka ba sai ji ta yi ana knocking ƙofar ofis ɗin. Hakan ya saka ta ɗago ta kalli wajen, ganin wanda yake a wajen ya saka ta gyara zama, ganin hakan ya saka shi ya ƙaraso ciki. Zama ya yi a gefenta yana kallon fuskar ta ya ce, "Come, come on beauty, ki daina ɓata ranki akan abin da Ahmad ya miki. Ina ganin kamar kin fi kowa sanin halin shi. Tunda kin san halinsa, me amfanin ɓacin rai?" Numfashi ta fesar bata ce komai ba, ya ci gaba da faɗin, "Yi murmushi, smile please, smile mana, beauty, ba kyau in kika haɗe fuska. Jifa dan Allah, dan Allah yi murmushi kin ji? Ki murmushi na ga kyakkyawan dimples ɗinkin nan please, kin ji?" Kallonsa ta yi ta ɗan saki fuska kaɗan ya ce, "Ko ke fa beauty, akwai patience a emergency. Ki zo mu je mu yi aikin lada kin ji?" Girgiza masa kai ta yi har ma a lokacin ba ta yi magana ba. Ta ɗauki mayafinta ta mayar ta miƙe suka fita tare. Ahmadi shi kuma lokacin da suka bar meeting room ɗin office ɗinsa ya nufa, tun daga nesa ya hango Patience na zaman jiransa, ya karasa ya wuce ciki. Yana zama wani ya shigo ya kalle shi ya ce, "Doctor, nan da one hour za a shiga." "Okay, why on duty?" "I think Mima ce. Tell her kar ta ɓata min time." "Okay," ya faɗa yana fita daga office ɗin. A lokacin patients suka fara shigowa yana ganin su one by one kamar yadda dokan asibiti yake. Kafin one hour ya kusa ƙarar da patients ɗin gabansa, zuwa lokacin ma time ɗin shiga tiyata ɗinsa ya kusa. Dole ma ya miƙe fara shirye-shiryen buɗe ƙofar fita aka yi, duk a tunaninsa Mima ɗin ce. Hakan ya saka bai juya ba, ya ci gaba da duba files ɗinsa da yake yi. Unexpected ya ji an yi hugging ɗinsa ta baya. Cak ya tsaya da abin da yake yi. Ya ja numfashi nan ƙamshinta ya ziyarci hancinsa. Hakan ya ba shi tabbacin wacce ta shigo. A fusace ƙwace jikinsa ya juya idanuwansa suka shiga cikin nata. Hakan ya saka ta sake maraicewa ta sake komawa jikin shi. Yana niyyar janye ta daga jikinsa, Mima ta tura ƙofar ofis ɗin ta shigo da sallama a ciki. Daskarewa Mima ta yi tana kallon yadda Husna take kwance a jikinsa tana wani lumshe idanuwa kamar wani mijinta. Cikin takaici Ahmad ya fisge ta daga jikinsa ya matsa daga kusa da ita ya zauna akan kujerar da take.
Tasa. Ya sake tamke fuska tamau ya ce, "Wannan wani irin hauka ne? Me yasa ba da hankali ne wai? Ban yi miki warning akan wannan banzayen halayyar naki ba?" Ya faɗa cikin faɗa da ɓacin rai yana kallonta cikin fusata. Rausayar da kai ta yi cikin muryar irin kisisina ta ce, "To ka yi haƙuri, na yi kewarka ne shi yasa." Ta faɗa tana tura masa baki cikin shagwabar da take rikita duk wanda yake tare da ita. Tsaki yana kwafa ya kalli inda Mima take, sai ya gama bata nuna alaman ba alamun ta fice. Sai kalli babu alamunta ta har ma ta fice, ya dafe kai. Shikenan, raini zai shiga tsakaninsa da yarinyar nan. Gata da shegen surutu, kowa sai ya ji labarin a gida, wato ta zo ofis ɗinsa ta rungume shi. Takaicin Husna ya sake kama shi, ya kalle ta a fusace ce, "Me ya kawo ki ofis ɗina? Baki sanar da ni zaki zo ba." Waje ta samu ta zauna ta ɗora kafa kan ɗaya tana tauna cingam. Ji kake kwas kwas ƙwararras kwas kwas ƙes kwas ƙes ƙes. Na yi kewarka ne, kwana 2 ban ganka ba. In na kira layinka kuma baka ɗauka, shi yasa na zo. Kallon ta yake kawai dan ji yake kamar ma ya make ta saboda takaici da yake ji a zuciyarsa. Ya ce, "Me yasa ma da kika zo ma ba za ki nemi izini ba, za ki wani shigo min ofis kai tsaye?" To ai na ce kai haƙuri ko? Na ji. Yawon ki ne kuma ya ƙara kawo ki Abuja ko? Ya faɗa cikin ɓacin rai yana kallon ta. Kallon idanuwansa ta yi ta rausayar da kai za ta yi magana ya ce, "Look Husna, matuƙar ba za ki daina wannan banzayen halayen naki ba, wallahi kallon ki baki kallo ma baki kallon ki ma baki isan yi ba. Ko da yaushe sai ki ce min ma za ki daina, amma ban ga alaman haka tare da ke ba. I'm sure yanzu wajen wani alhajin ma kika zo. Ya kama miki hotel zaki wani kwana, zaki wani kwana wani ki zo wai zaki kwanaki. Dan na ga alaman ma kullum shaiɗan ma sake hawa kanki yake ko?" Tana sa shi magana har yana in'ina, tsabagen ya shiga ruɗu da tashin hankali. Halayyanta da ta ƙi Halayyata da taki da bambanci. In kin canza mun zama ɗaya, fine. In baki canza ba wallahi babu ni babu ke, har ma kar ma ki sake tunanin ma kin san ma wani mai suna Ahmad a duniya. Na iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na dawo da ke hanya madaidaici, amma da mun fara ƙoƙarin hakan sai ki gudu, bana sake ganin ki sai kin ga dama. Ya faɗa cikin kakkausar murya yana nuna ta da yatsansa. Hawaye suka fara saukowa daga idanuwanta, ta kalle ta ce, "Wallahi ina so na daina ko dan ma saboda kai, amma na kasa. Ka yi haƙuri, kar ka rabu da ni, wallahi ina son ka so mai tarin yawa." Kallon ta yake har ma ta kai ƙarshe kafin ya sake cewa, "Ƙarya kike, ba kya so na. Dan inda kina so na da tuni ma kin daina, tunda dai kin san bana so. Ke ko tsoron ki mutu ma kina wannan banzayen ɗabi'ar taki ba kya ji, kullum sake shiga ruwa kike yi, kullum sake jefa kanki cikin halaka kike, kina sabawa Allah, kina aikata abin da ya haramta a gare ki." Sak tai tana kallon sa jin ya ambaci haramci sai ta ce, "Abin da nake yi haramun ne?" Shi ma tsayawa ya cak yana kallon ta kafin ya gyaɗa mata kai ya ce, "Sosai ma kuwa. Abin da kike aikatawa yana daga cikin manyan laifuka wanda Allah baya so." Dafe kai ta yi ta ce, "Ka ce haramun kuma ka ce wanda Allah baya so, ban gane ba, me haramun ɗin yake nufi?" Da matuƙar mamaki ya kalle ta ya ce, "Husna, baki san me haram ba?" Ɗaga masa kai ta yi alaman eh. Ya jinjina kai a fuskansa. Ya fuskance ta sosai ya ce, "In aka ce abu haram ne ana nufin Allah ya hana shi, ya hana a aikata shi, babu kyau. In kuma ka aikata kana da zunubi. Duk abin da Allah ya hana ya yi hani mu aikata, hakika an ka aikata yana da zunubi, shi ake nufi da haramun." Tunani ta tafi yi, ta yi shiru tana tunanin abin da babanta ya faɗa mata, ya katse mata tunani da faɗin, "Husna, ajinki nawa a Islamiyya?" Kallonsa ta yi kafin ta ce, "Aji na biyu na daina zuwa." "Kuma yanzu ba kya neman hanyar da zaki san addini?" Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, sai sun koyar da kai da ta yi. Ya ce, "Kin yi shiru baki ce komai ba." Nan ma ta kasa ba shi amsa, ta kuma yin shiru, amma har a lokacin tana kallon sa. A jin zuciya yayi ya ce, "Baki san addini ba, ta ya ma kike bautawa Allah, Asma'u?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ma ta fasa ta sake yin shiru. "Ina mahaifiyarki?" Ta kalli cikin idanuwansa ta ce, "Ta jima da rasuwa." Ido ya lumshe jin abin da ta ce, ya buɗe sannan ya ce, "Mahaifinki fa?" "Yana nan."
Ya san abin da kike aikatawa? Samun kanta dai da mayar da idanuwanta ƙasa, ta kasa cewa komai, sai bakinta da yake motsawa. Ganin ta kasa magana sai Ahmad ya ce, Husna, yadda kika yi shiru ya bani tabbacin mahaifinki bai san kina wannan ɗabi'ar ba. Yanzu me ribar ki na shiga karuwanci? Me kike nema, me kika nema kika rasa a duniya? Ba ma wannan ba. Ba ma wannan ne abin da damuwar ba, saboda jin daɗin duniya wanda kika zaɓar wa kanki, kin zubar da karatun addini har ma ta kai ki da baki san ma halak ba, baki san haram ba. Baki iya bambance haram da halak. Kin yi wa kanki adalci kenan a rayuwa? Da ƙarancin shekarunki kika gurɓatar da rayuwarki haka? Yanzu in kika mutu kina aikata wannan ɗabi'ar, wace makoma Allah zai baki? Hmm? Shiru tai ta kasa bashi amsa, hakan ya bashi dama ya ce, wuta ita ce makomarki Husna, matuƙar kika mutu a yanzu baki tuba ba. Hawaye ta fara zubarwa shar, ta ɗago ta kalle shi tana kuka ta ce, ina so na daina, zan yi duk abin da ka ce. Tausayinta ya sake ratsa zuciyarsa, ya ɗan ɗauke kai daga kallonta ya ce, sau uku kenan kina faɗa min za ki daina amma kin kasa. Na yi ƙoƙarin na sanya ki a Islamiyya da take ƙarƙashin foundation ɗinmu, amma sai kika gudu. Zan yi yanzu. Abin da nake so da ke, duk wanda ya biya ki ya kawo ki Abuja, ki mayar masa da kuɗinsa, ki ce an yi miki kiran gaggawa zuwa Kaduna. Ki koma gida, sannan ki blocking numbers ɗinsa. Duk wanda kika san ma suna neman ki don ki shiga Islamiyya. Kamar yadda kika ji kika kawo kanki wajena, ina da foundation da zan taimaki rayuwarki insha Allah. Za a kawo miki, za a koya miki addini, za ki san ta yadda za ki bauta wa Allah. Muna da branch a garin naku, in kin koma zan zo da kaina. Ɗaga masa kai ta alaman to, sannan ya ce mata, to ki goge hawayenki, ki tashi ki je, zan shiga tiyata yanzu. Ya faɗa yana miƙa mata tishu. Karɓa ta ta goge idanuwanta ta zuba masa idanuwa, shi kuma lokacin yana dube-dube a durowa. Ji take kamar ma ta jawo shi jikinta ta rungume shi saboda soyayyarsa da take ji yake huda mata jikinta a kullum. Da sonsa take kwana, da sonsa take tashi. Son shi ya riga ya zama jinin jikinta. Son da take yi masa ba zai taɓa misaltuwa ba. Ba abin da za ta kwatanta da son da take mishi shi. Da shi take wuni, kowanne sekon ji take ana ƙara mata son shi a cikin zuciyarta. Duk lokacin da ta ji kewarsa in bata gan shi ba ko bata ji muryarsa ba, ji take kamar ana ƙona mata jinin jikinta, kamar ma wanda yake jin yunwa yake jin babu komai a cikinsa. Sai ya ci abinci zai dawo daidai, haka take jin jikinta babu komai. Sai ta gan shi ne take dawowa daidai. Sonsa ya yi mata mugun kamu a lokacin da bata tsammaci hakan ba, amma ta san mallakarsa abu ne mai wahalar gaske, domin kamar akwai tazara a rayuwarsu, nesa ba kusa ba. Husna, ya faɗa yana ɗan buga tebul ɗin da dan ya ga ma ta yi nisa a tunani kuma ma ta zuba masa idanuwa. Firgita ta yi ta dawo hankalinta ta yi murmushin yaƙe, shi ma ya yi mata murmushi wanda ya bayyanar da kyawunsa ya ce, ki je kuma ki koma Kaduna kin ji? Yanzu kuma nake so ki koma Kaduna. To zan koma. Ta faɗa murya a sanye tana son koyar da kai. Nokin ɗin ƙofar aka yi tare da shiga, hakan ya saka duka suka kalli wanda ya shigo. Mima ce ta shigo ta kalle su dukkaninsu ta ce, Dokto, lokaci na tafiya. Ta faɗa tana kallon sa, maimakon ma ya ba wa Mima amsa sai ya kalli Husna ya ce, ki je na ce. Miƙewa tsaye ta yi ta ɗauki jakarta ta rataya ta ɗan yi tafiya kaɗan kafin ta juyo ta kalle shi ta ce, Dokto. Kallon ta ya ce, Kallon bakin nasa ta yi duk da ma bai motsa ba, amma lips ɗinsa sun yi bala'in ɗaukar hankalinta. Bata san lokacin da ta ce, zan iya sumbatar ka? Ta faɗa kamar ta yi kuka tana wani langobewa. Zaro manyan idanuwansa ya kafin nan ya yi magana ta ce, don Allah sau ɗaya kawai. Ɗaure fuska ya tamau ya zuba mata harara ta hanyar hantar cikinta ta kaɗa. Bata san lokacin da ta firgita ba ta fita da sauri. Dogon tsaki ya ja, in ba dole ba ina shi ina haɗa wajen zama da irin su Husna. Kuma shi ba wai abin da ta ce ne ya ba shi haushi ba, maganar da ta yi a gaban Mimi ne ya ɓata masa rai. Dan gani yake shi kenan ta samu damar ci gaba da yi masa rashin kunya. Hararanta ya yi ya miƙe fice, ta bi bayansa tana tunanin wace ce ita kuma ta fita ɗin nan. A ɓangaren Husna, tun da ta bar ofis ɗin nan jikinta a sanye yake har ma ta koma hotel ɗin da ta sauka. Tana shiga bata ɓata lokaci ba ta ɗauki abin da ta zo da shi tana niyyar fita daga ɗakin wata matashiya ta shigo kamar ta tana faɗin, a'a sai ina kuma? Husna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, sai kuma Kaduna Shole.
Da mamaki Sholi ta ce, "Kaduna kuma? Awanki nawa da baro Kaduna zaki koma? Hala wani ne ma wanda ma ya fi wannan cika jaka ya yi kira ko?" Ta faɗa tana kanne mata idanuwa, irin dai abubuwansu na mata 'yan bariki. "Ko ɗaya, gida zan koma kawai, ni na gaji da wannan rayuwar, so nake ma na bar ta gaba ɗaya." Sholi ta buɗe baki ta ce, "Ban gane ba." Husna ta ce, "Abin da kika ji na faɗa shi za ki gane. Sholi, ni na gaji da wannan ɗabi'ar da nake ciki, daga yau kuma na daina ta." Sholi ta girgiza kai cikin mamaki ta ce, "Wannan ba tunaninki ba ne Asmi. Tunanin wannan likitan ne da yake tarwatsa miki plan ɗinki na rayuwa. Asmi, ya kamata ki dawo natsuwarki, ki tuna da abin da mahaifinki yake ce miki, in dai kika daina wannan sana'ar ya ce zai tsine miki. Kina so tsinuwarsa ta hau kanki akan soyayyar wancan banzan likitan da ta cika miki zuciya?" Baya ta koma ta zauna akan gado tare da dafe kanta cikin rashin sanin abin da za ta yi. Magana in dai ba ta mahaifinki ba, ya kamata a ce kin daina ɗaukar ta Asmi. Kina da kyau, maza har rububinki suke, amma yana so ya kashe miki farin jini ta hanyar dakushe miki son abun a ranki. Abin da kike aikatawa ya barranta ki da shi. In dai baki rabu da wannan likitan ba ko, wallahi zai kai ki ya baro ki, domin zai saka tsinuwar mahaifinki ta faɗa kanki. Da haka ki saki jiki yarinya, ki komai ba komai. Aljanna ta mai rabo ce. Sholi tana gama faɗar hakan ta fita daga ɗaki tana hararan Husna. Banza, shashasha, mara hankali da wayo. Ni ban taɓa ganin dadda kamar yarinyar nan ba. San ma ba ta ganewa a rayuwarta. Ina zaune ina kallon ki zaki bar bariki ki koma wajen likitan can rayuwarki ta gyaru, ƙarshe ya aure ki, ta bariki ta yi miki riba kenan yarinya. Sholi ta faɗa bayan ta fito daga ɗaki tana hararan ɗakin da Husna take ciki tare da barin wajen. Husna abubuwa sun yi mata yawa, ji take kwakwalwarta ta toshe. In ta tuna kalaman dakta sai ta ji kamar ma ta tashi ta tafi, in kuma ta tuna kalaman mahaifinta sai ta ji ƙaunar abin da take aikatawa a zuciyarta. A jin zuciya ta sauke, ta buɗe jakarta, ta ɗauko kwalaben kayan maye, ta buɗe, ta juye kwalba guda biyu a bakinta, ta koma da baya ta kwanta. Abubuwa da dama suna girma mata a cikin idanuwanta kafin wani lokaci bacci ya ɗauke ta. Sholi tana komawa ɗakin da yake nata, ta ɗauki waya ta kira lambar baban Husna. Bata jima ba tana ringin ya ɗauka. Sallama ta yi masa suka gaisa kafin ta ce, "Baba, gaskiya ka san yadda za ka yi ka raba Husna da likitan nan, dan shi ne yake juya mata tunani lokaci ɗaya. Ɗazu zuwa ta yi ta same ni take ce min wai ita ta gaji da wannan rayuwar, ta daina, kuma daga wajensa da ta dawo. Daga wajensa ta dawo lokacin da ta zo take min wannan maganar." Daga can ɓangaren Abba ya sauke numfashi ya ce, "Dr. Ahmad Abdulsalam Abdulsamad, mahaifinsa babban ma'aikaci ne a garin da kuke. Yana da asibiti mallakinsa mai suna Silver Special Hospital a cikin unguwar Gwarinpa da ke Abuja. Shi ne wanda kike nufi ko?" Sholi da ta ji abin da bata sani ba daga bakin mahaifin yarinyar, ta gyaɗa kai ta ce, "Shi ne. Wata 2 baya suka haɗu, shi kenan ta fara son shi, duk abin da ya ce mata ta bari tana bari. Wani lokacin ma in ta zo nan kaga manyan alhazai suna binta, amma ta ce ita san ma ba abin da ya kawo ta ba kenan. Sai na yi da gaske ne ma fa take sauraro, ta tsaya ma ta saurari wani. Ni ma wani lokacin ma ƙyale ni take, ba ta saurara ta." Daga can ɓangaren baba ya sauke numfashi haɗi da yin murmushi ya ce, "Kada ki damu, ki ƙyale ta, ta je wajensa, duk sanda ma ta so ni da kaina zan yi maganin abun. Tana tura ni bango, kin ji ko?" "Amma baba, aurensa fa take son yi." "Aure?" Sai kuma yi murmushi ya ce, "Aure tsakaninta da shi har abada ya haramta a gare ta, ba zai taɓa zama mijinta ba. Ki rubuta wannan ki ajiye, ba zai taɓa yiwuwa ba, kin ji?" Wani sanyin farin ciki Sholi ta ji a ranta, domin kuwa tunda ta ji an ce babansa mai kuɗi ne ta ji ta sake tsanar kusancinsa da na Husna. Amma abin da baba ya ce ya kwantar mata da hankali. "To baba, da na ga wani abu ba daidai ba dai zan sanar da kai." Bai amsa ba ya kashe wayar, ta bi wayar da kallo ta ce, "Uba ya dinga saka ‘yarsa bin maza ba don ma rashin kuɗi ba. Mu namu iyayen talauci ne ya sanya suka saka mana ido, amma ita Husna ban san dalilin mahaifinta na aikata hakan ba." Tabe baki ta yi ta ijiye wayar ta shiga ban ɗaki da yake cikin ɗakin. Tashin hankali.
Babbar magana. To, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato za ku dai ji me yake shirin faruwa a cikin wannan labarin namu mai ruɗani da ɗaukar tunanin mutum. Shi me yake nufi? Mai mugun nufin sai yake nufi akan yarinyar nan?